Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ku dubi dai Sarkin Gobir ɗin nan. Wannan bawan Allah yana daga cikin sarakunan arewa waɗanda ba sa maganganu masu daɗi akan 'yan ta'adda da azzaluman shugabanni. Ka je ka bi bidiyoyinsa, gashi da ana ta ɗorawa. Ta yasa mu kashe shi bai ba mu mamaki ba. Wallahi tallahi muna zargin akwai ma manakisa na kashe shi, na cewa saboda yana daga cikin sarakuna masu ƙoƙari wajen ganin cewa an kawo tsaro a yankin arewa. Yana da maganganu masu kyau, masu ma'ana, wanda suke ɗaukar ma'anar ƙwato haƙƙin arewacin Najeriya. Wannan bawan Allah taro ya zo fa da sarkin musulmi aka yi taron nan. Ya kamo hanya yana dawowa, suka kama bawan Allah nan. Suka ba da deadline kan cewa lalle a kawo miliyan kaza ko kuma su kashe shi. Tun ana miliyan 100 kaza har aka dawo miliyan 60 kaza ko kaza da mashina guda kaza. Ka duba Najeriya yadda ƙasa ta lalace. Ana waya da 'yan ta'adda, ana magana da su, suna kusa da su. Ɗazun nan nake ganin wani bidiyo wani bawan Allah ya ɗora, ya ce ga sunan yanzu akan hanya, motoci sun fi 100. Ya ce ga 'yan ta'addan nan a can, ga su can sun tsaya, kana isa gurin su kama ka, ko su yanka ka, ko su tafi da kai. Ya ɗora bidiyon yana magana. Babu shugabanni, ba ruwansu da nazarin ya za a yi makomar al'umma ta gyaru. Idan kai magana a ce ƙasa ba tsaro, amma fa sun ba wa 'ya'yansu, sun ba wa matansu, sun ba wa gidajensu da guraren kasuwarsu da harkokinsu da guraren mulkinsu da ofisoshinsu, duka yana cikin tsaro, amma al'umma ce ita ba ta da tsaro. Wannan bawan Allah, iyalansa da suka ga abin yana nema ya zama wani iri na yaudara, suka haɗa kai suka ce su haɗa wannan kuɗin tunda an sassauto zuwa miliyan 60 ko kaza ko kaza. Wannan sai da gidanka, wannan sai da motarka, wannan sai da kaza ɗinka, ku zo mu haɗa mu je mu karɓo babanmu. Gwamnati ta ce musu ku dakata, za mu karɓo shi, ku bari. Wannan da ruwaya ingantacciya daga ɗan da ya haifa, ɗaya daga cikin 'ya'yan cikin shi yake faɗin wannan magana. Yace suka hana mu mu je mu karɓo ubanmu, mu ba da kuɗi a karɓe shi, suka ce za su karɓa mana shi. Yace amma daga ƙarshe suka gagara zuwa su kai kuɗin su karɓo shi, suka kashe shi. Wannan mutumin an ɗora bidiyonsa yana roƙo ga gwamnatin tarayya da gwamnatin jihar Sokoto da sauran waɗanda su kabinan na gwamnati da su yi wa Allah, su yi wa girman addinin Allah, su ceto rayuwarsa daga hannun waɗannan mutane. Amma ba a yi ba. Sai yanzu ne sojoji suke cewa sun ɗauki mataki, za su yi bincike akan kisan da aka yi wa sarkin Gobir. Al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin, fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya wa inna kathiran minan nasi an ayatina laghafiluna. Yanzu kenan bayan abin da zai faru ya faru, bayan mai faruwa ta faru, kullum sai abu ya faru ne sannan za ku yi harbati na ƙarya, ku yi harbati na ƙarya cewa za ku ɗau mataki, kuma ba zai hana gobe a sake kama wani a je a kashe ba. Ya Allah, muna kai kanmu zuwa ga waɗannan mutane. Mutane ne ƴan uwanmu, suna da ƙafa, muna da ƙafa, kawai dama suka samu a kanmu irin wata mu ba mu da ita, suka kifu akan rayukanmu da jinananmu da iyalanmu da dukiyarmu. Allahumma alaika bihim, Allahumma khudhhum bi akhdha azizin muqtadir. Allah ka kama waɗannan mutane da irin kamun da kake wa azzaluman farko da na ƙarshe, ya Allah. Allah ba mu yarda ba, ba mu yafe ba. Allah, duk wanda aka kashe mana, Allah ka ɗauka mana fansa a gurin wanda suka yi sakaci wajen kashe shi. Mutane suna cikin yunwa, suna cikin fatara, suna cikin kunci da talauci. Wannan duk bai isa ba. Hanyoyi ka bi in kai tafiya ranka sai ya ɓaci, jikinka in ka dawo ko da baka shan ƙwaya, wallahi in ka dawo daga tafiyar da ta kai awa 5 a ƙasar nan sai ka nemi magani ka sha, saboda yadda hanyar za ta yi raga-raga da ƙafafunka, ta yi raga-raga da gaɓoɓin jikinka, saboda tsabar lalacewar hanyoyinmu. Amma su haka za su tashi shu su sauka, shu su dawo, ba abin da ya dame su da ku. An ba da kwangila sun kwashe kuɗin, an sake ba da kwangila sun kwashe kuɗin. Akwai hanyoyin da tun zamanin Abacha ake ba da kwangilolinsu ila yaumina haza. Tun.
Tun zamanin Abacha ake bada kwangilolin a yi su, har rana mai kamata yau ɗin nan ba a daina bada kwangilolin suna kwashewa ba. Ya Allah, duk wanda ya kwashe mana dukiya in ba mai shiriwa ba ne, Allah ka kwashe masa albarka ya Allah. Duk wanda ya kwashe mana arzikin ƙasa, ya hana mu walwala, ya hana mu jin daɗi, Allah ka kwashe musu albarka ya Allah. Wannan shine irin kalar rayuwar da ɗan Najeriya yake ciki. Bawan Allah aka zo aka kashe shi ba tare da haƙƙi ba. Abin takaici, kuɗin da suka nema an kai musu, amma Allah sun ƙi su ba da gawar shi. In dai ba jiya da daddare zuwa yau da safe suka ba da gawar ba, har yanzu ba su ba da gawar ba. Abinda wasu kafafen yaɗa bayanai na zamani suka ɗora, kamar yadda na gani a manya-manyan tashoshi na ainihin wato labaru, sun bayyana cewa sun ma binne shi. Mutum mai mutunci, musulmi, a hannun 'yan ta'adda, 'yan giya, mashaya, makasa mutane, azzalumai, masu ƙwace dukiyoyin bayin Allah bi ghairi haƙƙin, a ce su ne suka binne shi. Ka kaddara ko sun mar sallah, don Allah irin waɗannan mutane irin su ne ya kamata su mar sallah? Hadisi ya tabbata, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce idan mutum 40, mutanen da suka kai adadin mutum 40 suka yi ma sallah, Allah maɗaukakin sarki, idan dai ba sa shirka da Allah, ba sa zalunci, ba sa kaza, Allah maɗaukakin sarki zai karɓi addu'ar su ya gafarta maka. Wannan dalilin yasa idan mutane manya masu mutunci, masu daraja, masu addini suka mutu, ake so duk wani mutumin kirki ya je sallar su, saboda matuƙar baka shirka ga Allah, dalilin ka Allah zai gafarta wannan mutumin insha Allah ta'ala. Amma a ce irin waɗannan kalan mutane 'yan ta'adda, hum ala anfusihim balwa, su kansu bala'i ne akan kansu, wai su ne suka binne shi. Kalmar ma da aka yi amfani da ita shine sun binne shi, ba amma ce sun mar sallah ko kaza ko kaza ba. Wulakanci da cin mutunci, hatkil hurumat wa safki dima, keta alfarmar bayin Allah, zubar da jina ne. Allah ka kawo mana ƙarshen wannan masifa. Allah ka karɓa mana ‘yancinmu a hannun waɗannan mutane ya Allah. Ba za mu gushe ba muna muku bakararan addu'o'i, na rantse da Allah sai ranar da kuka dawo kan hanya wallahi. Kuma wallahi tallahi Allah zai karɓi addu'ar mu. Idan akwai lalatattu a cikin mu, ni na tabbata ba za a rasa bayin Allah mutanen arziki wanda in sun gaya wa Allah, Allah zai karɓa ba. Da haka Allah maɗaukakin sarki ce qul mata'ud dunya qalil, ka gaya musu rayuwar duniya ‘yar kaɗan ce, wal akhiratu khairul liman ittaqa, lahira ita tafi alheri ga wanda ya ji tsoron Allah. Yace wala tuzlamuna fatila, wallahi ba za a zalunce ku ko daidai da fatar da take bayan ƙwayar dabino ba, ko kuma hancin ƙwaya wanda ake bincinewa. Allah ya ce na rantse da Allah ko daidai wannan ba zan zalunce ku ba ni Allah. Allah ya faɗa cikin suratu Taha, wa wajadu ma amilu hadira. Allah ya ce kafirai da munafukai da mutanen banza za su samu abin da suka aikata hadiran, a halarce gashi nan. Allah ya ce wala yazlimu rabbuka ahada, ubangijinka baya zaluntar kowa. Ya sake faɗa har ilo ya ce wa man ya'mal minas salihati, wanda yayi aikin kirki, wa huwa mu'minun, yana mu'mini bawan Allah, fala yakhafu zulman wala hadma, kar yi tsoron wani zalunci ko handama, ko ya ji tsoron wani ainihin wato ta'addanci da za a yi masa, ko kuma ƙetare iyaka. In dai kai aikin kirki, wallahi ka jira Allah sai ya biya ka, in ji Allah subhanahu wata'ala. Wallahi sai ya saka maka. Allah madaukakin sarki ya faɗa ya ce wa qudiya bainahum bil haqqi wa hum la yuzlamuna, a cikin suratul Zumar. Za a yi musu hukunci da adalci, ba za a zalunce su ba, da gaskiya za a yi wa kowa hukunci, inji Allah. Yace wallahi tallahi ba zan zalunci kowa ba. Ya faɗa cikin suratul Ghafir ya ce al yawma tujza kullu nafsin bima kasabat, a yau ne za a sakan yawo kowace rai da abin da ta aikata. La zulmal yawma, yau babu zalunci. Na rantse da Allah duk mutanen nan da suke cutar mu, wallahi akwai ranakin dillanci, wallahi kwandala bayan kwandala, rai bayan rai, jini bayan jini, mutunci bayan mutunci, sai sun biya duk waɗannan cin amana da cin mutunci da suka yi wa mutane. Wallahi ba za su bari ba, Allah ba zai bari ba. Kuma wallahi tun daga nan duniya na rantse da Allah, Allah sai ya fara saka mana akan waɗannan mutane. Ai gashi nan da yawa daga cikin su idan sun sauka akan mulkin, me suke zama? Mutum ya sauka ya zama abin tausayi bayan shekara 1 zuwa shekara 2.
Akwai wani gwamna kwanan nan da ya rasu a Saudiya. Ku je ku ji yadda aka kai shi ma jinya tukunna Saudiyar. Yadda aka yi jinyar sama tukunna, ku je ku ji labari. Sanda komai nasa ya ƙare. Kuma gwamna yayi wallahi. A garin nan akwai gidajen da za ka bi layi a ce maka layin gidan gwamnan kaza, amma fa yanzu babu shi a tarihi, ko labarinsa ba a yi, ko hirarsa ba a yi, saboda ya zama khabaru kana. Allah ya wanta kalar da sha'anin shi. Na rantse da Allah, kai ma idan baka yi wa al'ummar ka adalci ba, wallahi tallahi sai ka zama irin waɗannan. Ka shiga Kaduna, akwai wani ministan Sardauna ko kuma ministan Abubakar Tafawa Balewa, ɗaya daga cikin waɗannan shugabanni namu, wanda ya taɓa zaluntar mutane. Wallahi malam, ina wucewa da wani zamu je gurin taro, ya nuna min gidansa, ya ce wannan shine gidan minista wane kaza. Ba zan faɗi sunansa ba, kai ka je ka binciko. Wallahi sanda na saka shi muka yi burki, na sauka a mota, na je na karewa gidan kallo. Yace na rantse da Allah malam, da wannan mutumin da kake gani kaf ƙasar nan, kaf ƙasar nan gaba ɗaya babu wanda bai ji sunan wannan mutumin ba, ba inda labarinsa bai kai ba, ba inda maganganu a kansa ba su kai ba, saboda tsabar fawa da ƙarfi. Ministan Shagari ne, sorry, ministan Shagari ne. Ya ce amma ya zalunci al'ummar ƙasar nan, ya ɗebi dukiyar ƙasar nan, ya gudu da ita Ingila. Ranar da aka zai yi ƙoƙarin dawowa da shi, a cikin akwatin mutuwa aka sako shi za a dawo da shi, saboda tsabar ɓadda bami. Ƙarshe dai aka gama duk abin da za a yi, yanzu dai bai nan, ‘ya'yansa ba su nan. Gidan idan ka je, na rantse da Allah, in ban da ƙwari da tsutsotsi da dabbobi babu abin da ke rayuwa a gida. Baya nan. Alam nuhlikil awwalina thumma nutbi'uhumul akhirina kadhalika naf'alu bil mujrimina. Allah ya ce ba mu muka hallaka na farko ba, kuma za mu biyo baya da wanda suka biyo baya. Allah ya ce haka nan muke aikata wa duk mujirman mutane, mutanen banza. Kazalika naf'alu bil mujrimi. Ka je ka ji labarin shi. Ai akwai wasu wanda sun yi ministoci a ƙasar nan, akwai wanda sun yi gwamnoni a ƙasar nan, akwai wanda sun yi shugaban ƙasa a ƙasar nan, akwai wanda sun yi duk abin da suka yi. Ka je ka ji ya suke rayuwa a gidajensu da harkokinsu. Ka je ka ga yadda suka zama abin tausayi. Na rantse da Allah, wannan a duniya ne, wa fil akhirati kuma azabun azim. Akwai azaba wallahi tana jiran su na zaluncin da suka yi na al'umma. Yasa wata rana Abdullahi dan Umar yana zaune, sai ga wani mutum ya zo gurinsa, ya ce algafarta malam, ai mana addu'a. Yace ni kan kai ba kai ne kai gwamna a Kufa ba? Yace ƙwarai da gaske. Abin nan a Basra, wa kunta ala Basra, ba kai gwamna a Basra? Yace ƙwarai da gaske. Yace irin ka ne ake wa addu'a? Kun zalunci mutane, kun cuci mutane, kun tauye musu haƙoƙinsu, kun ƙi ku ba su haƙoƙinsu. Ita tashi ka bani guri. Ya kore shi. Saboda haka wallahi mafitar ka ɗaya tsakaninka da Ubangiji da al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine ka musu adalci idan ka samu matsayi. To amma a ƙasar nan ba masu adalcin ake nema ba, bal ma duk wanda ya taso ya yunƙuro yana so ya yi abin ya ɗan kwatanta wani abu, to za ka ga sun fara binsa da sharri. Ƙarshenta ya tsira lami lafiya shine su kore shi a matsayin da yake kai. Wannan shine ya tsira da mutuncinsa kenan. Amma wallahi idan suka so, bayan sun kore hehe sun zubar mar da mutunci. In suka so suka ga korar da zubar da mutuncin duka al'umma bata ɗauka ba ko bata yadda ba, wallahi tallahi he sun biyo baya da neman rayuwar shi gaba ɗaya. Akwai wanda yake giya min babba ne a ƙasar nan, ya matsa zai yi rizanin daga wani matsayi. Babba ne a ƙasar nan, babu buƙatar faɗa saboda wasu abin ba a buƙatar faɗarsu. Ya matsa zai yi rizanin, abokai da ƴan uwa suka hana shi. Wani kar kai haka, idan kai ka ajiye wane ne zai ɗauka? Kar a ba wanda ya kai ya fi ka lalacewa, al'amarin ya zama kaza. Yace wallahi ko za a ba wani wanda ya fi ni lalacewa, wallahi zan bari. Suka matsamar, suka matsamar, sai fashe da kuka. To sai wani abokinsa ya san shi cikakken sani, sai ce to duk yanda aka yi wani ba lafiya ba, ku tashi ku ba mu guri.
Suka kori sauran waɗanda suke cikin falon, suka zauna da hisu biyu, suka ce, "Wane, ka gaya mun tsakaninka da Allah, me dalilin da yasa zaka sauka?" Yace, "Wallahi jiya buga mun a waya aka yi cewa a cikin satin nan idan ban sauka ba za a kashe ni da ni da 'ya'yana gaba ɗaya." Yace kuma waɗanda suka buga mun waya su ne waɗanda suke buƙatar na sauka, su suka bani matsayin. Abin da ya kamata face sai sun hana rayuwar shi. Za su yi ƙoƙarin shigowa su ɓata ma mutunci, su zubar ma da ƙima, su tarwatsa ma daraja, su watsar ma da albarkarka. Al'umma ta taka, idan sun ga haka ba za ta yi ba, za su hare ka. Amma wallahi ku sani, al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat. Allah ya ce a yau ne za mu saka wa kowa da abin da ya aikata. Allah ya ce la zulma al-yawma, wallahi a yau ba zan zalunci kowa ba. Inna Allah sari'ul hisabi, Allah mai gaggawar hisabi ne. Allah ya faɗa cikin suratul Fussilat ya ce wa ma rabbuka bizallamin lil abid. Ya faɗa cikin suratul Zukhruf ya ce wa ma zalamnahum walakin kanu humuz zalimuna, ba mu zalunce su ba, su ne azzaluman kansu, inji Allah subhanahu wataala. Ya zo daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wanda Imam Muslim ya rawaito. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah madaukakin sarki ya ce inni haramta zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tazalam. Na haramta wa kaina zalunci kuma na sahi wato haramun ne akan ku, kar ku yi zalunci. Fala tazalamu. Alhadith. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sake faɗa mana har ilo cikin hadisin da al-Imam Ibn Majah ya inganta shi, ya rawaito shi, Muhammad Nasiruddin Albani a cikin Sahihul Jami'us Saghir, nambar hadisi na 31,070 da ainihin wato shida, yake faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, afwan, na 1167, na 3176, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da labarin hadisin bitaqa, wanda malamai suna wannan take da hadisin bitaqa. So za a zo da mutum a filin tashin alkiyama, duk inda ya kalla dama da hauni zunubansa ne da ayyukansa na sabo kawai. Sai Allah ya tambaye shi, kana da wani uzuri? Dan wutar jahannama kawai zaka tafi. Kana da wani uzuri? Sai ce ba da wani uzuri. Ce kana da wata aiki kyakkyawa da ka aikata? Sai ce babu. Sai ce a'a. Sai Allah ya ce masa a'a, kana da kyakkyawa mu a gurinmu. Kana da ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Sai a ɗauko ‘yar takarda kamar ID card haka, an rubuta wannan kalma a jiki, sai a nuna masa ita. Idan ya kalli takaddun da aka rubuta laifinsa gaba ɗaya, jibgi jibgi, kundi kundi, sai ce ya Allah, wannan ‘yar takarda ba ta wuce faɗin ID card ba, ya za ta rinjaye waɗannan ayyuka na da na aikata? Sai Allah ya ce masa ka sani yau ba za mu zalunce ka ba. Wato Allah da kansa jama'a yana korewa kan zalunci saboda munin shi. Amma mu yanzu duk wani abu na zalunci mun zakke masa, mun afka masa, ƙananan mu da manyan mu. Kuma wannan zaluncin da muke magana fa ba muna maganar manya kaɗai ba, wallahi hatta tsakanin mu mu ma azzaluman kanmu ne. Kira kafinta yanzu ka ce ya maka lissafi zai rufa ma kwano, kaga yadda za ku kare da shi. Kira mesin yanzu ka ce zai zara maka ɗaki biyu da falo, ya maka lissafin me zai ci tsakanin yashi da bulok da siminti da ruwa da lebo, kaga abin da zai faru. Ɗauki aikinka ka ba wani ka ce je ya maka, kai gyaran rediyo, kai gyaran talabijin, kaga yadda za ku kare da masu gyaran. Su kunce abin, su yage abubuwa masu amfani, su rufe ma ita, su ce bata gyaru ba. Haka ne jama'a ko ba haka ba ne? Haka ne. Duk wani nau'in zalunci mun kware kawai, kowa bai gwargwadon matsayinsa gwargwadon zaluncin shi. Ba wani amanar kuɗi ka gani, ba wani amanar dukiya ka gani. Ɗauki wani yaro ka bashi kuɗi ka ce ku yi kasuwanci, ka ga yadda za ku kare da shi. Nawa ne cikin mutane suke da dukiyar da za su juya, sun gagara ɗauka su ba wanda za su juya? Saboda duk wanda suka ɗauka suka ce zo mu juya ka samu in samu, na rantse da Allah da wahala a ƙare lafiya. Akwai yaron da ya cinye wani kuɗi kusan miliyan 3, da aka zo aka zauna da shi ana magana, sai ya fara faɗa yana cewa wai ai jinyar babansa yayi da kuɗin. To an gaya maka da kuɗin zalunci da kuɗin haƙƙin wani ake jinyar uba, ka nemo naka mana kai jinyar ubanka inda gaske kake yi. Dan me za ka yi jinyar ubanka da kuɗin da ba naka ba ne?
Shi kansa babanka in mutumin kirki ne, in ya san cewa da kuɗin wani za ka yi jinyar shi, zai yadda? Wai shi yanzu yana nuna gadara, ma'ana tun da jinya yayi da kuɗin kawai ya cancanta ya haka, dole ma a rabu da shi, ai jinya yayi. Ka duba yadda mutane suka ɗauki abubuwa irin waɗannan suna ganin kamar ba laifi ba ne. Ba mu da tausayi. Duk talaucin da yanzu muke ciki da rashin abinci, ga mutane suna da kuɗaɗe a narke a ƙarƙashinsu, amma sun gagara su fito su dinga taimakawa mutane koda da abincin da za su ci. Tun da muna tsammanin wasu ƙarya suke yi, wallahi har mun aika an je gidajen wasu, an je an samu da gaske ne. Akwai yaron da na game da shi a kusa da gidana yana tsinkar tafasa, da ke na san yaran yanzu akwai makaryata. Sai na sa wani nace da Allah ya raka shi ya bi shi har gidan, ya je ya samu me yake faruwa ne. Wallahi da ya je ya samu da gaske ne, ga ƙannan yaran mata guda huɗu, ga uwarsu suna kwance ba su da abin da za su yunwa ta kashe su. Wannan tafasar da yaron yake tsinka, ita za a tsinka a je a haɗa a dafa, ko da ƙarago ko babu, ko da gishiri ko babu, da haka za su ci wannan tafasar, da ita za su rayu. Wannan fa ne rayuwar da muke ciki. Kuma a anguwar su wannan yaron karkai mamakin akwai mai miliyan 100, akwai mai miliyan 50, akwai mai miliyan 500, amma ga bayin Allah za su mutu da yunwa, abincin da za su ci ba su da shi. Ba mu da tausayi, ba mu da tausayi, ba mu da jin kai, ba ma tausayin junanmu, ba ma ƙaunar junanmu, ba ma taimako. Sai ‘yan ƙalilan daga cikin mutane, wanda waɗannan mutanen kuma ƙalilan sun yi ƙaranci su wadatar da mabukatan da suke tattare da su. Dole sai an samu yawan masu taimakawa da adadinsu da kuma yawan abin da za su taimaka da shi. Mutane suna narke da kuɗi, suna ta mutuwa, suna barin kuɗaɗen. Mutuwa ta zo ma bagatatan, baka sani ba, ka tafi ka bar billions of naira. Baka yi wa kanka tattalin lahira ba, baka agaza wa kowa ba, baka taimaki kowa ba. Wannan irin rayuwa ne? Akwai wata mata, zuwan mu Kaduna second to the last, wani taro da Malam Musa Asadu suna suka gayyace ni. Mun je muna tsaye, ga su Malam Aminu suna nan, ga su Umar Falo suna nan. Malam Musa yake ba mu labari, ya zo a fusace dan muna masauki, ya ce bari ya zo zai ɗauke mu za mu tafi gurin taro. Ya zo sai ya taho a fusace da sauri, ya fito daga mota ransa a ɓace yana ta faɗa. Muka tsaya muka ce, malam, me yake faruwa? Yace wallahi wani abu ne Malam Albani ya faru wanda ya ba mu takaici, ya ba mu haushi, abun ya tayar mana da hankali. Yace wata mata ne tana dafa abinci irin na sayarwa hakan nan. To sai ta dafa ta sa a kula, ana ƙoƙarin fita da shi, sai ta zo ta samu an kwashi wani ɓangare na abincin. Sai ta dafa ta ajiye, sai a fake ta, sai a zo a kwashi wani ɓangare na abincin. Don Allah jama'a, wanda ya ga yana dafa abinci ana ɗiba, bai kamata ya bincika ya ga wa yake ɗiba ba? Shin yunwa ne ta sa yake ɗiba ko me yasa yake ɗiba? Wallahi malam, matan nan washe gari da ta dafa abinci kawai sai ta sa guba a ciki. Sai ga yarinya baiwar Allah wanda su suke ɗiban abincin suna zuwa su ci da iyayenta, saboda yunwar bala'i suna satar dafaffe fa. Ai wanda ya saci ɗanyen abinci shi kake tsammanin zai je ya sayar, amma wanda ya saci dafaffe bisa ga dukkanin zato ci yake so yi a cikinsa saboda yunwa. Wallahi matan nan sai ta zuba guba a ciki. Wannan yarinya ta zo ta ɗeba ta je ta ci, da ita da sauran suka mutu gaba ɗaya. Wannan irin rahin tausayi ne da yake faruwa tsakanin Malam Musa ransa ya ɓaci, idanun suka yi kaɗa suka yi jawur saboda takaicin abin da ya faru. Yara kuna nan a cikin gidaje ba kwa taimakon iyayenku. Kaga yaro garjeje malam, amma kaga babansa shekararsa 75 yana neman abin da zai ci a gidan shi. Shi wannan garjejin yaron ko uwar me yake a gidan ban sani ba. In ba kai karatu ba, ko ba ka da aiki, ko ba ka da kaza, babu aikin ƙarfi da ake kai ba ƙarfa ba ne. Amma wallahi haka za ka ga yara da wayoyin 70,000, 80,000 a hannunsu, amma iyayensu suna yawon neman taimako a gurin mutane. Yarinya ka ganta da wayar 90,000, 150,000, tana danne-danne da ita, amma babanta da mamarta suna yawon neman taimako. Wannan irin bala'i ne jama'a. Haka za mu ci gaba da rayuwa? Shugabanni ba su yi mana ba, mu a tsakaninmu ba za mu tausaya wa junanmu ba.
A wannan gabar kuma muke waɗanda Allah ya taimaka suke ɗan zare ɗan abin da Allah ya hore musu ke taimaka, Allah ya saka musu da alheri. Allah ya saka musu da alheri. Saboda ko ba komai sun rage wani abu na raɗaɗi. Akwai bawan Allah kwanan nan a garin nan ya cire kuɗi ya fi miliyan 100 ya taimaka wa mutane. Alhaji Bala Bello Tinka ya fi miliyan 100, saboda masallatai ne kusan guda 100, kusan guda 80 da wani abu. Wannan bawan Allah ya cire kuɗaɗe ya bare ta a nemo mutane 100 100 a raba musu. Mu ɗin nan an kawo mana kuma mun nemo mutum 100 mun raba musu naira 10,000 10,000, naira miliyan 1. To kusan masallatai guda 80 da wani abu yayi wa haka. Ya zo ya sake yi kuma bayan ya gama na farko ya sake yin na biyu. To irin waɗannan ake so da za a sami irinsa mutum 5 ko mutum 10 ko mutum 20 su ware 100 100 100 100 100 sau 10 ko sau 20, wallahi sai an samu sauƙi a cikin ƙasar nan. Amma yanzu shi yayi, wane yana nan da shi ba zai yi ba. A haka za mu ci gaba da rayuwa, shugabanninmu su zalunce mu, su danne mana haƙƙi, mu kuma Allah ya hore mana ba za mu yi abin da ya kamata ba. Ya Allah, muna roƙonka Allah ka ji kan sarkin Gobir, Alhaji Isa Bawa Muhammad, ko Alhaji ba abin nan, Alhaji Bawa Isa Muhammad, Alhaji Isa Bawa Muhammad, Allah ya gafarta mishi, Allah ya masa rahama, Allah ya kai haske da rahama kabarin shi. Sannan muna mika kukanmu da ta'aziyyar mu akan wannan abin da aka yi masa, ba mu goyi baya ba. Muna addu'a subhanahu wata'ala ya kwato masa haƙƙin jininsa. Idan kuma Allah ya kaddara ba za a gane waɗanda suka yi wannan abu da kuma kamo su a hukunta su ba, ya Allah, muna nan muna jira a lahira, Allah ka kama waɗanda suka yi wannan aiki da irin kamun da kake wa azzalumai. Ya Allah, waɗanda duk suke cutar mu, suke zaluntar mu a wannan ƙasa, suka hana mu sakat, al'amura suka wargaje mana, al'amura suka lalace, komai ya tarwatse, babu wani abu mai daɗi da kake ɗagawa ka kalla a ƙasar nan. Ya Allah, muna roƙonka ka dirkakar da su, ka ƙwace kujerunsu, ka wargaza sha'aninsu, ka kawo mana adalai. Ya Allah, duk wanda zai zama adalin shugaba, wanda zai mana taimako na gaskiya, wanda zai mana aiki na gaskiya, wanda zai tausaya mutane, wanda zai gyara asibitoci, ya gyara hanyoyi, ya gyara harkar ruwan sha, ya gyara harkar wutan NEPA, ya gyara harkar ilimi. Kwanakin bayan mun lissafa babu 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 guda 10 a Najeriya, kuma har yanzu babu ita. Ba ilimi, ba ruwa, ba wuta, ba tsaro, ba abinci, ba kaza, ba kaza, babu guda 10 dukansu, kuma haka suke, babu su wallahi. Ya Allah, duk wanda suka yi mana sanadiyyar rasa waɗannan abubuwa, ya Allah ka sa su rasa komai su ma a rayuwarsu. Ya Allah, waɗanda za su kawo mana sanadiyyar samun wannan abubuwa, Allah ka taimake su, ka agaje su, ya Allah. Domin na kirki jama'a wallahi ba sa karewa a cikin al'umma, kawai Allah ne bai haɗa mu da su ba. Sai dai kawai daga cikin matsalolin da ya sa har yanzu ba mu haɗa su ba, mu ma akwai namu laifuffuka, akwai namu matsalolin, domin wa kazalika nuwalli ba'd az-zalimina ba'dan bima kanu yaksibuna. Allah haka ya faɗa, haka nan muke jibinta azzalumai akan azzalumai ƴan uwansu saboda abin da suke aikatawa. Abubuwan da muke aikata su suka kawo mana ba mu da ƙarfin da za mu tuje waɗannan matsiyatan. Su nawa ne gaba ɗaya akan yatsu? Ka tattara duk waɗanda suke riƙe da ƙasar nan gaba ɗayansu a cikin minti 5 za ka iya ƙirge su gaba ɗaya. Amma sun samu kusan sama da miliyan 200 suna juya su yadda suka ga dama. Saboda mutum miliyan 200 su ma ba su tsaya tsakaninsu da Allah akan rayuwarsu da addininsu ba. Saboda haka dole sai mun gyara mu ma, sannan Allah ya kawo mana gyara. Allah ka ba mu ikon gyarawa, ka kuma saita mana ƙasar nan. Sannan a taƙaice ba za mu ce komai akan abin da ya faru da ɗan uwanmu kuma uba daga cikinmu Alhaji Jalaluddin Arabi ba. Kawai abin da za mu addu'a kawai za mu. Allah muna roƙonka wannan abin da ya same shi, Allah ya sa zama alheri a rayuwar shi. Allah ya sa wannan wani mataki ne na wani alkhairi da ya samu Jalaluddin Arabi. Allah kuma ya kiyaye gaba na wannan abin da ya same shi. Wannan shine addu'ar da za mu yi, babu wata magana da za mu yi akan wannan abin da ya faru ya riga ya faru, babu wata magana kuma da ta saura. Dama za ka yi magana ne kafin a riga a yanke hukunci, amma tun da an riga an yanke hukunci, to muna yi wa Jalaluddin Arabi addu'a subhanahu wata'ala ya sa alheri ne wannan abin da aka yi. Sannan idan zaluntar wannan bawa aka yi, Allah ka kwata masa wannan zaluncin da aka yi mishi. Sannan a lokaci guda kuma muna addu'a ga shi Professor Abdullahi Sale Pakistan, wanda ɗaya ne daga cikin manya-manyan malamai na wannan ƙasa, ya samu wannan matsayi. Allah ka taya shi riƙo, Allah ka kama hannunsa zuwa ga alkhairi.
Duk abin da zai zama masa sharri kwatankwacin abin da ya samu Jalaluddin Arabi, Allah ka kiyaye shi daga faruwarsa. Allah ka sa wannan matsayi ya zama sanadiyyar samun alkhairin al'ummar musulmi gabaki ɗaya. Allah maɗaukakin sarki, ka kiyaye fitina a cikin wannan al'amari. Allah ka kiyaye sharri, Allah ka kiyaye duk wata matsala ya Allah. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya, Allah ka sa aljanna ta zama komar mu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamah innaka la tukhliful mi'ad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamuni wa yarhamukum Allahu tabaraka wa ta'ala.